Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mazan Kenan wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Yau kam da sauƙi, ban yi zubar jini ba, domin tuni na karya abin da aka haɗa min ɗin. Kamar yadda na yi mafarkin matar wadda ba kowa ba ce sai amaryar Oga Khalil. Haka na bayyana wa Sayyadi mafarkina. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sanar da ni fassararsa har ma da dalilin yi min sihirin. Kin san wace ce ke yi miki sihiri? To matar Khalil ce ta huɗu. Ita ce ta jefa ki kamar dai yadda kika fahimta a naki binciken, ita ce kai tsaye. Tana da niyyar kawar da ke daga zuciyar Khalil domin ta riga da ta fahimci idan aka cire Sakina wadda ko mu'amalar auren ya manta rabon da ya yi da ita, ke kaɗai ce wadda yake samun natsuwa a wajenki. Ke ce dai matar rufin asirinsa, tana son ta hana ki samun kwanciyar hankali da karɓuwa a wajensa. Ta yi haka ne don ya riƙa ganin ki a matsayin banza, ba ki da wata daraja da kima a idonsa, kamar dai yadda Rashida ta mayar da Sakina a wajensa. Ban yi mamakin jin wannan bayanin ba, ban shirya bin irin hanyar da ta bi ba, domin a lokacin da nake tsarkake jikina daga mugun nufin da ta aiko min, da na yi niyya da tuni yanzu wani zancen ake yi ba wannan ba, domin tuntuni da na mayar mata da mugun nufinta. Sai dai kuma ni na riga da na san Allah ya fi mu sanin dalilin ba ta dama ta ci galaba a kaina. Tunda dai sihiri ya kama annabin rahama, ni wace ce da hakan ba zai yi tasiri a jikina ba. Amma dai yanzu tunda na samu lafiya, babu abin da zan ce sai dai na ce falillahil hamd. A ɓangaren Sakina kuwa, ci gaba da zama da Salamatu ta yi a gidan Adda, wadda take ba ta kulawa yadda ta dace a matsayinta na mai ciki. Sai bayan kwanaki 5 Sakina ta shirya zuwa gidan Adda domin duba jikin Salamatu, kamar dai yadda ta yi mata alƙawari. Bayan ta ƙaraso gidan da sallama ta shiga gidan. Sara 'yar Adda ce ta taso ta rungume Sakina tana faɗin, "Tantunmu barka da zuwa." Saka hannu ta yi ta rungume Sara tana faɗin, "Ba wani nan, idan dai da gaske ni tantin ce, ai da kin je gidana ko?" So Sakiya ta fara yi tana faɗin, "Wannan kam Salamatu ce ba ta son tafiya tare da ni." Daidai nan Adda ta ƙaraso cikin falon tana faɗin, "Ki rabu da Sara, idan dai ita ce, ƙaryarta ta fi gashin kanta yawa." Zama suka yi kafin suka fara gaisawa. Sakina na faɗin, "Sai yau fa na samu damar zuwa duba ɗiyarki." Murmushi Adda ta yi tana mai cewa, "Ai dan kin san tana gidansu ne cikin kwanciyar hankali ko? Shi yasa baki damu ba." Gyaɗa kai ta yi tare da faɗin, "Wannan kam na yarda da cewa haka ne." Sai Adda ta yi murmushi ta ce, "Inda kike burge ni kenan, sauran fahimta da faɗin gaskiya. Ina mai jikin?" Sakina ta tambaya. Aiko Adda ta shiga kwala kiran Salamatu. Tana fitowa ta ce, "Tanti ina zuwa. Dama yanzu zan je na ce miki ina son miyar yakuwa." Turus ta ja ta tsaya ganin Sakina a zaune a wajen, sai ta ƙaraso tana faɗin, "Mama, sannu da zuwa." Ta nufi kusa da ita ta zauna. "Ya jikin naki?" Ta amsa da sauƙi, mun gode wa Allah. Dan tanti tana kulawa da ni yanda ya dace. Gyaɗa kai ta yi tare da cewa, "To ai dama shi ya saka kika fi son zama a kusa da ita ko? Dan ta sangarta ku da yawa." Dariya da ta yi tana mai cewa, "Ke dai Sakina, ki rabu da yarinya kawai. Tashi ku je da Sara sai a siyo yakuwar." Da sauri Sakina ta ce, "Ai ga irin ta nan, ni kan ba zan iya wannan lamarin naku ba, kun ga tafiyata." Ta ɗauki jakarta don tafiya. Adda ce ta yi mata rakiya har bakin hanya inda za ta ɗauki mai taxi. Sai cewa ta yi, "Ni kam me yake damun ‘yar taki ne Adda?" Gabanta ne ya faɗi jin wannan tambayar da san bata shirya mata ba. Amma kasancewar ita ɗin ta ƙware sosai kuma ta iya allanta, sai cewa ta yi, "Ke kam kin san cutar ai ba ta wuce malaria, saboda kin san irin taurin kan Salamatu. Ba ta kwana kusa da ‘yan uwanta saboda kar ta shiga cikin net." Jinjina kai Sakina ta yi cike da gamsuwa ta ce, "Ni ma sai da na yi mata magana akan ƙin kare kai. To ina dalili wannan sauran na yanzu ko da AC da fanka kake ai aikin banza ne idan ba net ɗin ka shiga ba." Daidai nan suka tsayar da mai taxi tana faɗin, "Allah ya ƙara afuwa. Sai kwana biyu don dama ko ba zuwa gidan mutane kuke yi ba." Dariya da ta yi akan maganar Sakina don ta san sarai gaskiya Sakinan ta faɗa. Kama hanyar gida ta yi tana mai ƙuduri a cikin ranta ba za ta kuma zuwa gidan Adda ba sai da dalili. Don su masu hannu da shuni ba wani son a riƙa zuwa gidansu suke yi ba. Garin an tashi da iska mai sanyi, abin gwanin ban sha'awa. Wani nishaɗi nake ji yana mamaye ilahirin jini da tsokar da ke jikina. Zama na yi ina kallon TV, abin da na daɗe ban yi ba tun bayan zuwa na gidan. Ina nan zaune sai ga kira ya shigo wayata. Na ɗaga ina mai yin sallama.
Daga yanayin Hausar wadda ta amsa kiran sai na fahimci tabbas wannan ɗaya ce daga cikin ahalin Khalil. Ban gama sanin wace ce ba, amma sai muka shiga gaisawa da fara a fuskata, wanda a yanayin maganar da nake yi zaka fahimci haka. Malama, ya gida? Na amsa mata da lafiya ƙalau. Sai dai fa ban gane mai maganar ba. Sai cewa ta yi, yayarki ce fa. Shiru na yi, ban ce komai ba, don har ga Allah ban san wa yake magana ba. Sakina ce matar Ibrahim. Sai yanzu ne na harbo jirgin jin abin da ta faɗa, sai cewa na yi, Allah sarki, antiya kike, ya gida? Ya Salamatu da Tasnim? Dariya ta yi ta ce, malama, ni kan bana son wannan antin gaskiya. Yara suna lafiya. Salamatu kam tana gidan adda. Sai cewa na yi, to kuwa ai ni ma bana son wannan malamar. Duk Hajiya ce ta koya muku faɗin wannan malamar ko? Ai kuwa dai. Sai da ma na tambaye ta na ce ina son kiranki saboda mu yi zumunci. Ita ce ma ta ƙarfafa min gwiwa. Ta ce san baki da matsala, zan iya kiranki mu gaisa. Jin haka da na yi sai cewa na yi, ai kam dai Hajiya ta kyauta, domin dai annabin rahama ya hore mu da yin zumunci. Sannan kuma ya gargaɗe mu da kar mu kuskura mu yi wasa da shi, domin duk wanda ya yi masa riƙon sakainar kashi to fa ba zai samu tsira ba, bare har ya samu jin ƙamshin aljanna. Tunda na fara magana bata ce komai ba, sai da na dare sannan ta ce, kai alhamdulillah, gaskiyar Hajiya ne kam, wannan karan dai Khalil bai yi zaɓin banza ba, ya zaɓo mana malama mai addini, ba kamar sauran matansa ba. Jin haka da na yi, shi ya bani tabbacin ta riga da ta san abin da yake faruwa da matan gidan mijinmu. Na ce haka ne kam, ai isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamar mana dole, haƙƙi ne a kanmu, Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi. Nan ta amsa da amin kafin ta ce, ni kam dai dama cewa nai bari mu ɗan gaisa kawai. Na amsa da Allah ya saka da alkhairi ya ba da lada. Nan muka yi sallama na bi wayar da kallo. Ina mamakin wannan sabon sauyi da aka samu daga ɓangaren Sakina. Sai dai ban wani tsaya ɓata lokaci ba akan lamarin. Kawai na ce Allah ya tabbatar da alkhairi. Idan ma dai kiran ba dan Allah ba ne, to aniyar mutum ta bi shi. Na yi saving number ɗinta a wayata, na ci gaba da kallon fim ɗin da nake yi. Bayan kwana 2 da maganar da muka yi da ita. Ina zaune sai ga kiran oga ya shigo. Na ɗaga ina faɗan, ango ka sha ƙamshi. Ya ce uhum. Ni ai ba ango ba ne. Na yi saurin cewa to fa har angwancin ya ƙare kenan? Sai cewa yayi ya ƙare mana. Sai kuma yayi shiru. Na ce to ya aiki tunda ka ce babu angwanci? Shiru yayi bai ce da ni komai ba. Sai na kuma cewa my babe, kana ji na kuwa? Sai lokacin ne ya ce ina sauraron ka mana. Ni kuwa sam ban yi la'akari da bai ji tambayar ba ne, ƙin amsa min ne kawai yayi, sai cewa na yi kana ina ne? Ya ce ina Yamai. Da mamaki na ce baka fita aiki ba ne? Ya amsa da ban je ba. Ni kuwa kamar wata mai kwakwalwar kifi sai na sake yi masa tambaya. To kenan dai hutun cin amarcin bai ƙare ba har an haura wata ɗaya. Kamar wanda baya son ya yi magana ƙasa-ƙasa sai cewa yayi babu mota ne a hannuna, kamar an yi min guduma a kai. Sai lokacin ne na fahimci ƙin amsa min ɗin da ya yi. Dan ba abu ba ne mai daɗi, sai cewa nai subhanallah, me yake faruwa? Ni ma ba da masaniya, iya abin da na sani ne na faɗa maka. Sai na shiga girgiza kai na ci Allah mai iko. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ya amsa da amin sannan ya ce ina fata dai babu wata matsala ko? Na ce eh babu komai. To shikenan. Yana gama faɗin haka ya kashe wayar. Na sauke ajiyar zuciya na ce to wannan menene kuma ya shigo cikin gidanmu ba tare da mun shirya masa ba? Ganin dai babu wanda zai bani amsar wannan tambayar sai cewa na yi to Allah dai ya yi mana jagora. Sai kuma na yi dariya ina mamakin yadda yanzu na zama kamar wata zautacciya. Ni kaɗai ma idan na zauna sai na riƙa yin magana saboda damuwar da nake ciki na neman yi min yawa. Muna magana da Auta a WhatsApp na ce ni kuwa Auta ki roƙar min Umma ta ɗan bani aron Jannat mana, domin zaman ne ni kaɗai baya min daɗi wallahi, duk damuwa tana neman zautar da ni. Amsa min ta yi da to wannan maganar dai da ma an tasa na kika wakilta, kin san fa dama ke da ita ne Umma ba ta iya ce muku a'a. To wai ni me yasa ba za ki iya tambayar ta da kanki ba ma? Shiru na yi ban ce mata komai ba, domin ni kaina ban san me ya saka ba na son na tunkari Umma da maganar ba. Sai da Auta ta kuma faɗin ki kira voice call zan kai mata wayar sai ki mata bayani. Babu yanda na iya haka na ce to kai mata. Ko da Auta ta kai mata wayar, maimakon na kira voice call sai na kira video call. Na ce Umma na, bi na kawai take yi da kallo kafin ta ce me yake damun ki Zulfa? Ƙasa na yi da kaina ina ƙoƙarin ɓoye halin rashin jin daɗin da nake ciki na ce Umma me kika gani? Da sauri ta ce wallahi na ga duk kin rame ne har da wani uban baƙi kika yi. Ko dai ba kya cikin kwanciyar hankali ne? Da sauri na girgiza kai kuma jin maganar rama da ta yi sai cewa na yi Umma babu komai fa.
Na yi ɓari ne fa, kuma ganin dai ba wani abu ne mai daɗi sai ban sanar da ke ba. Jinjina kai ta yi tana faɗin, ya Allah, sanni kin ji? Na san kuma halin cutarki, ba wani abinci kike ci ba. Shiru na yi ban ce mata komai ba, ta kuma cewa, Allah ya tsare gaba, Allah ya kawo wanda za su tsaya miki. Na amsa mata da amin. Ta ce to ya mai gidan, fatan dai yana cikin ƙoshin lafiya ko? Na ce alhamdulillahi umma, duk muna cikin lafiya. Sai cewa ta yi haka ake so. Ku ci gaba da haƙuri da juna kin ji Zulfa? Dama ita rayuwar aure ta ƙunshi haka. Na gyaɗa kai ina mai cewa insha Allah za a ci gaba da yi kamar yadda kullum kike mana ikirarin riƙo da haƙuri umma. Allah ya ƙara nisan kwana ya ƙara miki lafiya. Ta amsa min da amin. Sai lokacin ne na samu ƙwarin gwiwar faɗin buƙatata. Na ce ina son a bani aron Jannat saboda kin ga jikin nawa babu ƙwari. Gashi kuma ba da kowane lokaci yake gida ba. Jinjina kai ta yi kafin ta ce ina fatan dai da amincewarsa kika yi wannan maganar ko? Girgiza kai ne na ce a'a umma, ba mu yi maganar da shi ba. Amma katse ni ta yi ta hanyar faɗin babu wani amma, shi ne mai gidan kuma shi ne zai riƙe wannan yarinyar idan ta koma hannunsa. Kin ga kuwa ba za a yi masa hawan kai tsaye ba. Sai ya ga kamar baki ɗauke shi da muhimmanci ba. Za a baki ita, amma dai ki fara tuntuɓarsa. Duk yanda kuka yi da shi sai ki faɗa min. Na gyaɗa kai kuma ina mai yin na'am da abin da ta ce ɗin. Sai na ce insha Allahu umma, yanda kika ce haka za a yi, zan yi masa maganar. Kuma duk yanda muka yi da shi za ki je ni. Ta gyaɗa min kai kafin ta ce Allah ya yi miki albarka. Allah ya kare ku da karewarsa ya kuma jibanci dukkan lamuran ku duniya da lahira. Ya nisanta ku daga dukkan wani abin ƙi da dukkan wani mugun mutum ko aljan. Na amsa da amin kafin muka yi sallama na kashe kiran. Sai na kuma shafe wasu sati biyun bayan wannan wayar da muka yi da Khalil, ba mu sake yin wata waya ba. Ko da na kira shi ma baya ɗagawa. Gashi kuma rabon da na saka shi a ido na har na manta. Duk voice ɗin da zan yi masa ko message a WhatsApp zai buɗe ya karanta. Amma a banza babu wata amsar arziki, balle na saka ran samun magana mai daɗi daga gare shi. Sai dai yau na yanke shawarar sake gwada kiransa, ko da zan yi sa'a ya ɗaga wayar, domin ina so na yi masa zancen zan kawo Jannat gidan. Wayar ta ɗauki lokaci tana ringin kafin ya ɗaga. Sai a lokacin ne na sauke ajiyar zuciya ina faɗin my babe. Ya ce mm. Na ce my babe, laifin me na yi maka? Ya ce me ka gani? Na ce haba don Allah. Gani na yi fa an manta da ni. Sai cewa ya yi ban manta ba, abubuwan ne sai a hankali. Dama na riga da na san amsar ɗaya ce kuma ya bayar da ita. Sai na ce my babe, maganar zuwa Katsina. Da sauri ya ce ai mun gama wannan maganar ko? Na yi mamakin jin haka daga gare shi, musamman da na san yanzu kusan wata 3 kenan da muka yi maganar da shi. Sai cewa na yi to amma my babe, katse ni ya yi ta hanyar cewa na riga da na ce ba yanzu ba, idan kuma baka jin magana ta ko kuma ban isa da kai ba sai ka kama hanya ka tafi. Ganin ransa ya ɓaci sai na sauran faɗin ka yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarka. Ba zan saɓa maka na fita ko da ƙofar gida ba ne ba tare da izininka ba. Sai ya ce to hakan ya fi. Ganin na samu kansa sai cewa na yi, to don Allah ina neman wata alfarma. Sai ya ce alfarmar mecece? Na ce ina so na dawo da Jannat wajena. Sai cewa ya yi, idan wannan ne babu matsala za ka iya kawo ta. Wata ajiyar zuciya na sauke, ina mamakin yadda ya amince ba tare da na sha wahala ba. Na ce masa na gode sosai, Allah ya ba da lada. Ya ce amin, zan zo idan na samu dama. Na amsa masa da to Allah ya amince ya kuma kawo ka lafiya. Bai jira na kashe kiran ba, duk da dai ni ce na kira shi, sai kawai ya kashe wayar. Ban wani ji haushi ba don na samu biyan bukatata. Dama na yi recording sai na gutsire daidai wajen da na yi masa maganar neman alfarmar. Na aikawa da auta, na ce ta saka wa umma ta saurara, don ma kar ta ce ni ce na ci albasa da bakinsa. Murna da farin ciki kamar wadda aka yi min bishara, domin dai zaman ne kaɗai yana damuna ba kaɗan ba. Bayan wani lokaci sai ga saƙon auta, anti a gida, tun safe ban zo online ba, gidan anti Sa'a na je. Umma ta saurari saƙon ta ce babu damuwa, tunda dai ya amince shi kenan. Ina gama saurara na yi mata reply da to alhamdulillah, an gode wa Allah, tunda dai Umma ta amince. Sai cewa ta yi, yaushe za ki zo ki tafi da ita? Tuna abin da ya ce min akan tafiya Katsina ne ya saka na ce, to a gaskiya dai ba zan samu zuwa ba, sai dai idan da hali ki kawo min ita. Da sauri ta ce gaskiya anti kar ma ki fara, don ba zan iya zuwa har Nijar don kai miki ita ba. To ni kuwa na dawo da wa? Dariya na yi, tuna irin halin tsoro na auta. Sai na ce ke ki ji ni da wani abun, to uban me zai same ki idan kika koma keke kaɗai? Ba fa zan koma ni kaɗai ba, ko dai babu abin da zai same ni, ni ba zan zo ba. Dariya na kuma yi ina mai cewa to yanzu ya za a yi?
Ko ita Jannat ɗin za a kawo ita kaɗai? Wannan kam dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Ni dai na san ba zan zo ba. Amma ki kira Yaya Adam, da ranar da muka yi waya da shi ya ce min yana son zuwa ya ganki. Wani daɗi ne ya lulluɓe ni, sanin dai ɗan uwana yana tunanina. Sai na ce zan kira shi sai ya kawo min ita. Tunda dai kyakkyan rufe ido kin yi min akuya. Dariya ta ce, babu wata akuya da na yi miki. Ana sace mutane akan hanya zan wani zo? Haka muka ci gaba da yin hira kafin na yi mata sallama. A ɓangaren Rashida kuwa tana zaune a gaban gatanta, ta baza kunne tana sauraron abin da yake faɗa mata. Sai gyaɗa kai take yi kamar ƙadangarwa, duba da yadda take jin daɗin jawabin da yake mata. Ya ce, kar ki damu, domin na faɗa miki zuwanta babban nasara ce a gare ki. Ina so ki ja ta a jiki, domin ta haka ne za ku haɗe kai har ku kai ga cimma nasara. Idan komai ya daidaita, sai ita ma ki san yadda za ki yi da ita, ki zame daga jikinta, ki kore ta daga gidan. Cike da jin daɗi ta gyaɗa kai tana faɗin, kamar yadda ka faɗa ne haka za a yi gatanmu, domin bin maganar ka ya zama dole, domin babu wanda ya isa ya saka ni a cikin farin ciki sai kai. Bushewa ya yi da wata mahaukaciyar dariya yana mai faɗin, kina saurin fahimta, shi ya saka buƙatar ki ke sauƙin biya. Ba ma jin daɗi ko kaɗan idan ba mu share miki hawaye ba. Ta jinjina kai wannan karan ma cikin jin daɗi, ta ce, ya za a yi da Sakina ne gatanmu? Ya ƙara bushewa da wannan mahaukaciyar dariyar tasa, wadda sai da gaba ɗaya ɗakin ya amsa. Ya ce, a daren yau ba sai gobe ba za a samu biyan buƙata. Sakina za ta kwanta rashin lafiya, wanda zai ingiza Khalil ya ji ya ƙara tsanarta. Kin ga kuwa a wannan yanayi da yake ciki komai zai iya faruwa. Cike da mamakin wane yanayi yake magana a kansa ta ce, to gatanmu, duk inda ka tsara haka za a bi, babu wanda ya isa ya ja da faɗinka. Amma wane yanayi Khalil ɗin yake ciki ne? Shiru ya yi kamar ba zai yi magana ba sai cewa ya yi, akwai wata matsala da ta tunkare shi, amma babu buƙatar ki ɗaga hankalinki, komai zai zo muku da sauƙi. Gyaɗa masa kai ta kuma yi kawai. Ya ce, idan Khalil ya fito daga gidan Sakina, ina so ki ɗauko mana ƙasar wajen da ya fara takawa bayan ya shigo gidanki. Shiru ta yi tana nazari, tana tunanin ta ina ne za ta fara sanin Khalil ɗin daga gidan Sakina yake, domin dai ta san halin yawonsa. Zai ma iya fitowa daga wajen aiki, amma don ta ji haushi sai ya ce da ita daga gidan Sakina yake. Maganar gatanta ce ta dawo da ita daga duniyar neman mafitar da ta lula. Kin ji abin da na faɗa miki? Sai ta gyara zama tana mai cewa, ƙwarai na ji abin da ka faɗa, sannan na saurara da kunnen basira, amma sanin daga gidan Sakina Khalil ɗin yake shine zai yi min wahala. Sai dai kuma duk da haka babu abin da zai gagara, domin dai na ci alwashi, kuma na san kai ne mai cika min shi. Sai ya bushe da dariya yana faɗin, aljani Marzuk ya dafa miki, ya yi miki albarka. Ta yi masa sallama suka yi bankwana, ta fito da cin alwashin kawo wa kanta mafita akan abin da ya zamar mata wajibi. Tun a cikin taxi take neman mafita ga buƙatarta, domin dai ta san ya zamar mata dole ta yi abin da bokan nata ya faɗa mata. Har aka ƙaraso inda ta ce da mai taxi ɗin za ta sauka bata san an zo ba, sai da ya gama parking kafin ya ɗan ɗaga murya yana faɗin, madam mun ƙaraso fa. Sai a lokacin ne ta sauke wata nannauyar ajiyar zuciya, tana mai fito da kuɗin mutumin ta miƙa masa, ta fita daga cikin taxi ɗin ta taka ƙafarta sai gida. Zama ta yi a kan kujera tana bin ɗakin da kallo. Fadil ne ya yi saurin faɗin, Allah mama ba ni ba ne, Jamila da Aliyu ne. Ta jinjina kai kafin ta ce, ina suka je? Ɗage kafaɗa ya yi kamar wani babban mutum ya ce, mama ban sani ba, amma dai da muka dawo daga makaranta, Jamila ta jiƙa mana garin kwaki muka ci, shine na yi barci, su ne suka yi wasa, da na tashi kuma sai na ga basa nan. Sai ta gyaɗa kai tana girgiza ƙafa ɗaya tana jiran dawowarsu. Shi ma miƙewa ya yi a ɗan tsawace ta ce, ina za ka je? Ƙasa ya da kansa yana faɗin, mama masallaci zan je. Bata ce da shi komai ba, ganin haka kuma sai kawai ya fita. A famfon tsakar gida ya yi alwala ya fice. Tana nan zaune Jamila da Aliyu suka buɗe labulen ɗakin suka shigo. Kallon kallo aka fara yi ita da su kafin ta ce, gidan uban wa kuka je? Shiru babu wanda ya amsa mata. A tunzure ta ce, wai ba magana nake yi muku ba? Da sauri Jamila ta fara magana, ganin ran maman tasu ya fara ɓaci sai cewa ta yi, mama, Ali ne ya ce mu tafi. Wata gigitacciyar tsawa ta yi mata, wanda ya saka ta yin saurin haɗiye maganar da take yi. Uban wane ne ya baku izinin fita daga gidan nan? Cikin koyin kula Aliyu ya ce, to ai idan mutum yana son fita ba sai ya jira an bashi izini ba. Da mamakin jin abin da ya faɗa ta ce, a gidan uban wa aka ce haka? Sai cewa yayi, mama, ai na ga ke ma idan kina son fita kawai fitar ki kike yi. Da mamakin jin abin da ya faɗa mata ta ce, to ni wa zan faɗawa idan ina son fita kuma? Wannan karin Jamila ce ta ce, baba mana, ai idan mama tana son zuwa unguwa shi za ta faɗawa, ke kuwa ba kya faɗa masa, Shine mu ma muka ce kawai mu yi tafiyar mu ba sai mun sanar da ke ba. Idan kika dawo ba za ki yi mana faɗa ba. Wani irin kallo take bin su da shi, ganin dai kamar za ta yi musu masifa ne. Aliyu ya saurin faɗin, idan kika yi mana faɗa, baba yana zuwa za mu sanar da shi yawon ki kike tafiya. Idan muka dawo makaranta ba ma samun ki a gidan. Jinjina kai kawai ta yi sai ta miƙe ta bar musu falon. Ta kuma ƙyale su ne ba wai don gudun abin da za su faɗa wa Khalil ba, don shi kansa Khalil ɗin ba tsoronsa take ji ba. Kawai dai ta ƙyale ne domin tana son biyan buƙatarta. Tana shiga ɗakinta ta ɗauki wayarta ta aika masa kira, tana wani shu'umin murmushi wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa. Yana ɗaga kiran ta wani marairaice tana faɗin, Abban Ali? Ya ce, ya aka yi ne? Kamar wadda za ta yi kuka, murya can ƙasa-ƙasa ta ce, kana ina ne don Allah? Ya amsa da faɗin, gani nan a gidansa Abba. Lafiya? Cike da makirci ta ce, don Allah Abban Ali, ka zo gida yanzun nan. Idan ka ɗauki lokaci zan iya mutuwa wallahi. Tana gama faɗa masa haka ya wani ruɗe yana mai cewa, subhanallahi, me yake faruwa da ke? Sai cewa ta yi, haba Abban Ali, kwana nawa ban sa ka idanuna ba. Don Allah ka zo, gaskiya ina tsananin buƙatar kasancewa da kai. Tun safe nake ciwon ciki, yau babu abin da na iya yi, don yara ma sai garin kwaki suka ci. Shi kuwa sosai makircin nata ya yi tasiri a kansa, don cewa ya yi, ki kwantar da hankalinki, gani nan zuwa yanzun nan. Sai kawai ya kashe wayar. Duk wannan maganar da suka yi sun yi ta ne da yarensu na zabarmanci. Bin wayar ta yi da kallo tana mai yin wani shu'umin murmushi, domin ta riga da ta saka a cikin ranta buƙatar gatanta za ta biya. Idan kuwa tasa buƙatar ta biya, to tamkar tata ce ta biya. Miƙewa ta yi ta cire kayan jikinta ta yi ɗaurin ƙirji da zanin jikinta. A maimakon ta shiga ban ɗakin ɗakinta, sai kawai ta fita tsakar gida ta cika ruwa a bokiti ta shiga wanka. Ta shafe tsawon lokaci a ban ɗaki wanda a zahirin gaskiya ta daɗe da gama wankan. Jiran zuwan Khalil ɗin kawai take yi. Tana jin ƙaran mashin ɗinsa sai kawai ta ɗauki ruwan da ta bari a bokiti don kar ma ya zarge ta. Ta kwara wa jikinta, ta ja zaninta ta fito. Daidai lokacin shi kuma ya shigo cikin gidan akan mashin ɗinsa. Yana sauka tana ƙarasowa kusa da shi da wani shu'umin murmushi. Ta ce, barka da zuwa Abban Ali. Wani jinjina kai yayi kafin ya nufi cikin ɗakin inda yake jiyo muryar yaransa. Ita kuwa tsugunnawa ta yi ta kwashi ƙasar ta fito da wata leda wadda dama da ita ta shiga ban ɗakin ta zuba a ciki. Sai ta ajiye bokitin, ta haɗa kwandon sabulu da kuma ledar ta riƙe su gamgam a hannunta, ta yanda wani ma ba zai fahimci akwai wani abin a hannunta ba. Ta shiga falon ta tarar da shi yana ta hira da su Fadil, sai kawai ta shige ɗakinta, ta yi wa ledar nan kyakkyawar maɓoya. Tana gamawa ta sauke ajiyar zuciya, tana mai magana da zuciyarta. Kai Allah, na gode maka, wannan nasara haka, gashi babu wani ayar zargi da ya ɗaura a kaina. Sai na ci karena babu babbaka, na kuma kori Sakina daga gidan uban kowa ya huta. Tana gama faɗin haka ta yi wani murmushi mai nuna alamar jin daɗi. Washe gari kuwa kamar yadda ta yi alkawari bata zame ko ina ba sai gidan gatanta. Tana zuwa ta kuwa ajiye masa leda mai ɗauke da ƙasar a ciki, sai yayi wata mahaukaciyar dariya yana faɗin, kin gama naki ‘yar amana, saura kuma mu share hawayenki. Ki je gida ki kuma kwantar da hankalinki, kamar Sakina ta kwanta rashin lafiya ne. Cike da murna ta dawo gidan ranta tas, cike da jin daɗin za ta samu biyan buƙatarta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.